To fa, wata sabuwa, wata sabuwa. Jama'a, wasu ƙungiyar farar hula, lattizawa, 'yan kishin ƙasa, 'yan kishin Nijar, abun ya kai musu karo, tura ta kai bango. Sun kalubalanci wannan magana ta Abdurrahman Tchiani, sun ce ba su gane magana da Abdurrahman Tchiani ya ba, magana ta a yafe kuma amince, ba su yarda ba wannan neman gafara da yake yi ma 'yan siyasa. Magana da suka ce gaskiya, CNSP ta tashi tsaye, ƙasa ba za ta taɓa zamnawa lafiya ba in ba a girka shari'a ta gaskiya ba. Idan ƙasa babu gwamnati, babu shari'a ta gaskiya, kotu, idan ƙasa aka ce babu kotu wadda za ta girka da shari'a ta gaskiya, to wannan ƙasa suka ce akwai matsala. Maganar yafiya, suka ce ana yafewa ne akan abu biyu. Dalilan yafiya suna da dalilai masu yawa, matakai ke da kwai. Mataki na farko, wanda ya yi laifi shine da kanshi yake dawowa ya zo ya yi tsaye ya amsa tambaya, ya ce ya amsa laifin da ya yi. Idan mutum ya ce ya amsa laifin da ya yi, to yanzu ana iya kai shi gaban kuliya, gaban shari'a, a ce to wannan ya amsa laifin da ya yi, yana neman tuba, yana neman yafiya, sai a yafe mishi a bisa cancanta da cewar in ya cancanta a yafe mai, in bai cancanta ba kuma a hukunta shi don gudun gobe kar a koma. Suka ce ƙasashe da yawa abin da ya fada ya sa su cikin fadawa cikin halin ha'ula'i da kuma cikin rashin ci gaba da zamanar da ƙasa kan tafiya al'amuran yau da gobe, rashin hukunci akan manya shugabanni wanda in sun yi abu ba za a hukunta su ba, ba za a kai su wajen shari'a ba. To wannan ba zai taba kawo zaman lafiya a cikin ƙasa ba. Cewar in dai har an ce duk abin da mutum ya yafe mai, wannan duka kullun ƙasa zai zama cewar mutane suna yin laifi, sai a zo a ce a yafe musu, su yi laifi a yafe musu. Bi ma'ana ba su hito kirikiri sun gai ba, amma suna kalubalanta 'yan siyasar da suka wuce ko 'yan siyasar da muke zargi, wanda muke ganin cewar su ne ake cewa a yafe ma kuma a manci. Irin mulkin PNDS da ta yi, mulkin Muhammadu Isu da ya yi mulki shekara 10, 'yan ƙasa da yawa sun hito sun ce mutum 75 so wannan sojoji wanda Faransa ce ta ɗauko jirgi sun tafi su kama 'yan ta'adda su yaƙe su, sai aka ɗauko jirgin Faransa ya zo ya kashe wa'annan sojojin. Aka zo aka ce a biya diya su, ba a biya diya su ba, manya suka canye diya, koko Faransa ba ta biya ba saboda bayinta ne ta kashe, ɗiyanta ne, Nijar mallakinta ce. Wa'annan mutane su sojoji suke tura ayar tambaya. Mutane suna tambaya, marayu da mata da aka bari, mutum 75 da aka kashe sojoji. Bayan shi wannan affaire MDR ko kuma affaire guerre da ake magana, wai kuɗin uranium da aka ce an je a so makamai, aka so tsohin bindigogi da Faransa ta bado, aka kawo, aka yi takarda, aka ce su ne aka sawo. Wannan kuɗin mutane suke magana na uranium da aka ci miliyar 500, kuɗin fana da yawa. Sai a dawo a magana kuma kawo Barkhane. Barkhane shigowarta da girka ta da aka yi a wani dalili za a fito, sai kuma ya zamanto cewar ana yin magana akan shari'a. Suka ce dole ne fa sai CNSP ta tashi tsaye akan yin shari'a, akan aza gwamnati, akan aza mashara'anta. Suna zargin wannan mashara'anta ta Moro Ahmadu, Moro Omaru, Moro Ahmadu, lokacin da ya yi lokacin PNDS, lokacin da suka anshi mulki da su da su Hamma ban yaron Hama Amadou. Wannan Moro Ahmadu da aka yi alaka da Lumana da PNDS, aka baya ministan shari'a. Ba inda ake shari'a ta gaskiya, corruption ya yi yawa. Wannan suna tuguma gwamnatin CNSP, ya kamata duk mutanen da suka yi almundahana, suka yi cuta, suka ci amana ƙasa, a kama su. Wannan muna bada goyon baya. Wannan kira ne da wannan ƙungiya ta yi, da kira da babban murya kan CNSP ta tashi tsaye, ta yi yadda za ta yi ta ga cewar ta kawo daidaito da shari'a ta gaskiya a cikin ƙasar Nijar, da kuma gurfanar da manya-manyan 'yan siyasa da suka ci kuɗin ƙasa. Sun yi magana akan shugabanni matansu da suke aza gidauniya, suna bara a ƙasashe, suna an so kuɗaɗe. Wannan gidauniya ta bara ce, kuma sai an so kuɗaɗen, kuma kuɗin ba a taimakon talakawa, ba a yi ma ƙauyawan aiki, ana canye kuɗin. Duk kowace matar shugaba da suka zo a mulki a siyasa tana da gidauniya. Gidauniyar nan da take an so kuɗi tana bara, suna zuwa suna bara da su ne 'yan Nijar, suna an so kuɗi suna zubawa cikin asusun gwamnati, cikin asusun su, kuma ana ɗiba kuɗin uranium da na zinariya ana ƙara musu da sunan wai za a taimaki talakawa, a taimaki 'yan ƙauye, alhali ƙarya ce. Rijiyoyi da likitoci da ake bado kuɗi Turawa ana bara da sunan Nijar ana badarwa, duka wa'annan matan 'yan siyasa suke canya kuɗin suna zuba cikin kuɗinsu, suna sa zinariya da azurfa da gidaje, amma kuma bara suke zuwa suna yi ƙasashen Turawa. Shine sai CNSP ake kiranta ta yi tsaye-tsayen daka akan wannan al'amari, ta yi irin yadda Traoré ya yi. Jama'a, Traoré kamo barawo yake, duk wanda ya ci kuɗin ƙasa a kaya a gaban gwamnati, a kaya a gidan tele, a ce wane wane ya ci kaza, an amshi. Amma sai CNSP ba ta haka. Haka muke so muga sai CNSP ta yi irin na Traoré.